Salamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Ni ne Musa Afirka daga Manyan Gobe. Kamar da kuka sani, wannan karin ma mun kawo muku masoya mata guda biyu, sannan kuma akwai maza guda uku. Za mu ba su dama su tattauna akan table. Idan abin ya yi match, kun sani, idan bai match ba, kun sani. Ba ta ɓata lokaci ba, zan gabatar da 'yan wasan. Ku biyo ni mu je domin mu gansu tare da ku. Salamu alaikum masoyanmu, kamar yadda na faɗa muku cewa za mu kasance a table ɗaya tare da masoyan nan. Ga mun kasance muna da mata guda biyu, ga namiji guda ɗaya, mazan guda uku ne. So za mu fara da namiji na farko. Idan ya daidaita da mace, abin ya yi match. Idan bai daidaita ba kuma, za ta fasa balloon ɗinta, abin bai match kenan ba. Don haka ku biyo mu mu ga yadda za kasance. Za mu fara da ke Zainab, muna so ki faɗa mana sunan ki.
Sunana Zainab.
Zainab, daga ina kenan?
Sabuwar anguwa nake a nan Katsina.
Ok, to ki ba malama mai.
Sunana Aminatu Sirajo, amma an fi sani na da Mina Black, Ƙofar Ƙaura nake.
Ok, so muna so mu
Sunana Umar Faruk Bello, ina zaune a Sabon Layi.
Ok, Sabon Layi. So malama Zainab, bari mu fara da ke. Ga Malam Umar a gabanki, me ra'ayinki akan Malam Umar?
Ba zan faɗi ra'ayina yanzu ba har sai na yi magana da shi. Sannan zan fahimci irin ra'ayin nawa.
Alright, Tom, shikenan. Like, za ki iya tambaya ta ko me yake so ki sani a game da ni.
Ok, da farko dai ina so in tambaye ka, wani irin sana'a kake yi?
Well, ina aiki kuma ina taɓa 'yar sana'a haka.
Wane kalan aiki, sannan kuma wace kalan sana'a?
Alright, to. Na farko dai ina aiki da ni staff ne da MTN. Ina aiki da MTN office. So, and kuma ina business in huluna, ina sai da huluna haka.
Ok, kana siyar da huluna, kana da waje ne na siyarwa ko a gida kake siyarwa?
A gida nake sayarwa. Ina yin importing ɗinsu daga Maiduguri, Borno, Yobe, ina kawo su a nan wurin ina saidawa. Because I have more customers. Kin san yanzu komai ya koma affiliate marketing. Komai yanzu ya koma online, like you can post online, you can komai za ka yi online.
Komai za ka iya ba?
Sosai.
Ok, sannan kana da mahallin zama? Ko
Gaskiya ban da gida.
Baka da ko fili?
A'a. Ina da fili. Na fara gini amma ban dai bai zama complete gida ba.
Ok, already kana da fili amma ka fara gini.
Of course, of course, yeah.
Ok, at least dai ka fara gini.
Yeah.
Ok. Sannan tambayar da nake so na maka.
Na jinki.
Kana da budurwa?
On and off.
No. Kana da budurwa?
Kafin baki wannan ansa, zan tambaye ki. Ijira, zan tambaye ki.
No, kawai kana da budurwa? Tell me answer. Kawai kana da budurwa?
Ina da budurwa.
Ok, kana da budurwa. So, kana ra'ayin ƙara budurwa ne ko baka da ra'ayi?
Kin san shi normal ɗan adam ba kamar ɗan adam namiji. Allah ya umarce shi da zai iya yin mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace huɗu.
No, ai baka kai ta farkon ba tukun. Ina tambayin ka ne.
Kika sani ko biyu zan yi lokaci guda?
A'a. To ai shi yasa na tambaye ka, kana da ra'ayin ƙara budurwa? Ai idan kana da ra'ayi zaka faɗa mai ina da ra'ayi. Zan yi guda biyu lokaci guda in kai.
Ina da ra'ayin ƙara budurwa.
Ok, kana da ra'ayin ƙara budurwa.
Sosai.
Ok, to ƙara budurwa, kana ra'ayin fara ko baƙa ko doguwa ko gajeruwa?
Na farko dai, like, ba sai na yi tsaya zayyana su duka ba, figure 8 kawai, ina son figure 8. Like
Duk wanda ka samu.
Duk wanda ka samu. Za ka iya
As far as like ta kwanta ma rai, that's it.
Ok.
Ni ba zan iya cewa kaza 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 nake so ba. But idan na ganki, zan ji kin kwanta ma a cikin rai. That's it.
Ko da ita ba ta son ka?
Ah, ai ba dole ya zo na rayuwar fa. In mutum na son ka, mutum na son ka. In mutum bai son ka, mutum bai son ka. Period.
Haka ne.
Ko ke kaɗai ce mace a duniya kika rage. Wallahi, if you don't love me, that's it. Zan ci gaba da yin azumin Annabi Dawuda ne kawai. Yes na. In yau in tsallake, gobe in yi, jibi in tsallake gata. That's it.
Ai kana da right ɗin wannan. Manzo Allah ma ya halatta.
Masha Allah. So.
Sai next question ba?
Next question. A cikin ranka kana da ra'ayin already dama ka auri mace biyu ko baka da wannan ra'ayin? Ka san muna da kishi, sura baka ma aure ni ba. Amma kana tunanin zaka ƙara budurwa nan gaba.
Okay.
Eh, wannan zai iya janyowa kila ina da zafin kishi, kafin ma kai budurwar hankali na zai tashi sosai.
Okay, to.
Gaskiya ban da like ya zan ce ban da plan na wai zan yi mata biyu ko uku ko hudu ko ehen. Gaskiya mace ɗaya nake so. Ni ina da wani abu a rayuwana. If I love something, to I love it. Idan ina son abu, ina son abu. Seriously. Kuma like zan so abu with like full full everything, everything. I can sacrifice, I can go to the moon for that thing. Inda ina son abu.
Inda kana son abu.
Of course. And kuma one thing, ina da kishi kamar mace. Seriously. Shi yasa kika na ce miki ban san mace biyu, mace uku, mace hudu.
Na tambaye ka a farko, ka ce min zaka iya ƙara budurwa, so zaka iya yin mata biyu. Kuma yanzu kana faɗa min kai mata ɗaya zaka yi, ba za ka ƙara ba.
Kin san akwai jira ki ji, jira ki ji. Normally akwai housewife, akwai side chick.
To wancan ɗayan budurwan fa?
Wait na. Akwai, no, No.
Housewife?
Akwai housewife, akwai side chick. Side chick, wait na, wait, ai na reality na.
Ai, tell me, tell me.
Yes na, ke ma kin sai da abun yake. Normally, masu aure nawa suke da budurwoyi a waje?
Eh, ai akwai sosai da yawa.
Yes na, Ke kanki maybe kina da alhaji alhaja guda, maybe kila da yana tunda matar shi amma kuma yana tare da ke. Magana gaskiya. Haka batu da yake, ko ba haka ba?
So amma me yasa abin da fa life ne, kowa na kallon mu.
Na sani, na sani.
To me yasa kake faɗa ma budurwanka tun kafin ka aure ta, wato za ka yi budurwa a waje? Me yasa ka?
Na lahi na race.
Ƙarya ta ƙare.
Alright, babe, na san kina kallo na. Like, I love you so much. I love you to the extent. Wannan tana so ta splitting.
Kawai ka bani ansa. Zan ka bani ansa.
But why you sticking to Zan baki answer, but let's go to the next question.
Kawai tambayin da ni. A'a. Tell me answer. Allah sai ka bani ansa. Za a wuce wani questions. Allah ya ga ba ansa.
So we don't have much time.
Yes, na, yes, yes.
Abu ne kawai In zai match, zai match, in ba zai match ba, zai match ba.
Yanzu jira. Yanzu like kina so na a yadda nike ina da budurwa zan ƙara da ke koko ba kya so?
That's it.
Ni ban da wani zaɓi. In kana da budurwa ina son ka. Ina son ka.
To in ban da budurwa fa?
Still shi ma zan iya soyayya da kai saboda ban san ina soyayya namu zai kai mu ba. An ce ribar soyayya aure.
Sosai.
To amma kai na ga kana kai ta gidan kana haka fiddo ta waje.
Ina na fito ta?
Ka kai ta gida, ga ta waje. Ga ta zuwa chilling, shan ice cream ne.
Ah, ah, no, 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 no. Ba ka nake nufi ba fa. Da tana so ta kashe aure.
Wato babe ɗin shi za babe ɗinka na jin ka. No, babe ɗinka na jin ka. Wato za ka yi aure.
Bari in shiga wannan chapter naka. Ke baki da saurayi?
Ina da saurayi.
To ke baki jin komai idan ya kalla?
A'a, to ya kalla mana.
It seems like saurayin ta bai da kishi ko kuma ita ba ta da kishi. Something like that.
Yana da kishi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kira shi ta waya, ba ni shi mai magana.
Kana so ya hanging ne yau?
Okay, to idan kuma ya kalli wannan program ɗin da muke fa?
Ba mu zai iya kallo ai. Ai ba a ga me na fitar ba.
Yanzu abin nan, kai ka ce kana da budurwa and kuma ka zo nan wuraren, ke ma kina da saurayi, ke zo nan wuraren. Yanzu ba ma so mu taking time muna magana. Me ra'ayin junanku, tunda kowa ya faɗa ma kowa gaskiya?
To. Ni fa gaskiya
King.
Oh.
All right, to the next person.
Okay.
To.
Salamu alaikum.
Na gama dodging wani bullet ɗin, bari da wurin wani bullet ɗin. Amma alaikum salam.
Sunana Amina Siraja, amma an fi sani na da Amina Black. Ko zan iya sanin sunanka?
Mina Black. All right, to as usual da yadda kika sani, sunana Umar Faruk Bello.
To, sannunka.
Na jinki.
Malam Umar, shekarunka nawa?
A shekara na 27.
Shekaranka 27, matakin karatu?
To, na gama yama? Na gama BSc, na gama degree na a Umaru Musa University 2018. I'm currently yanzu ina so na pursuing for my masters.
Masha Allah. Kana aiki?
Eh, ina aiki.
Aikin me?
Ina aiki da MTN.
MTN office?
MTN office.
Okay. Sana'a fa?
Yeah.
Ko aiki kawai kake yi?
No, ina dan tabawa. A buga na, a buga na. Kin san hustling yanzu.
Sana'a
Ba kamar bige bige. Amma da an ce bige bige ana nufin mai abin kake da to ba shi ba. Sana'a no, ina sai da huluna.
Shi ma CEO ne.
Shi ma, eh, ni ma CEO ne.
Kana da aure?
A'a, ban da aure.
Baka da aure. Kamar nan da shekara nawa kake so ka yi aure?
Ki dan kai mic ɗinki baki.
Kamar nan da shekara nawa zan yi aure? A yin gama ki yanzu in samu wata 5 million, 10 million, gobe zaki ji an sa katin an kai kuɗin neman aure na.
To Allah ya sa a samu. Bayan ka yi aure, yara nawa kake so ka haifa?
Amin ya hayya kai na ji addu'a na. Biyu.
Biyu kaɗai?
Sosai.
Kina bani dariya.
Biyu sun yi kaɗan.
Seriously. More like preferably ma twins. Mace ɗaya, namiji ɗaya, ko maza biyu ko mata biyu.
Kana da gida?
Ya, ban da gida, amma dai ina da fili, ina fara gini na.
To kana da ra'ayin ka yi aure kafin ka gama ginin nan koko sai ka gama?
A'a. Ai like you make me confused sef. Ai dai da Allah da ya tsara, eh, haka zan bi shi kawai. Like seriously, amma dai ina son aure.
To yanzu misali in ka aure ni, za ka iya bari na in ci gaba da karatu?
Of course na, zaki karatu, zaki aiki, zaki wait na Prefer komai zaki.
Sana'a fa. Za ka bani jalli?
Sosai.
In na cinye ka ƙara min?
A'a.
A'a.
A'a. Da cinye in ƙara miki?
Ehe. To in baka ƙara min ba, ta yaya zan ƙara yin wani sana'a kuma?
A'a, zaki ji ai kin san an ce abinmu abinku ne.
Ehe. To kuma in dai haka ne, me yasa ba za ka ƙara min jallin ba bayan na cinye wancan?
To ko so To zan ƙara miki na biyu, amma dai na uku in kika cinye ba ƙara miki zan yi ba.
In na ƙara cinyewa za ka ƙara min. Sana'an in ya lalace komai kanka zai dawo.
Shikenan. Already ko baki sana'a, dama duka ayyukan, duka nauyinki ya riga ya dawo kaina. Karatunki, abincinki, tufafinki, lafiyanki, komai naki.
Eh, haka ne. Amma dai ko ba komai ina buƙatar sana'a. Kuma zan taimaka ta wani hanyar da shi.
Eh sosai, za ku ɗan ringa sayan magi, ashana, onga, duk wayannan abubuwan da still za ku ringa kawowa.
To ka gani. Saboda
But like seriously, like ni ban da irin wannan a ce wai zan yi aure in yi dumping matana a gida, shouldn't do anything. No, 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 no.
Oh, to mata nawa kake da ra'ayin ka aura?
One gaskiya.
Ɗaya. Ta isa. Tam shikenan, ka min tambayan da kake so, ni ma I'm ready to answer.
To, kina jina?
Ina jin ka.
Kin ce man ƴaƴa nawa nake so na haifa? Na ce miki biyu. Kin ce a'a, sun yi kaɗan. Ƴaƴa nawa kike so ki haifa ki?
Aƙalla huɗu ko biyar.
Huɗu ko biyar. A tausu zaki ci 12, irin 14 nan ko 15?
A'a.
To ai na ga da nace biyu kin ce a sun yi kaɗan. To na sa zaki ce irin kamar ƙwara 15 haka ko ƙwara 14.
A'a. Guda biyar ma sun isa.
Okay. Yanzu idan na baki a jarin miliyan 5, wace kalar sana'a zaki?
Eh. To. Zan ringa sai da kayan mata like atamfofi, shaddoji da gyaluluwa da hijabai.
Ok, kwanda da kika specify, kin san in kika ce kayan mata akwai kayan matan ku daban kuma akwai.
A'a, ba su ba.
Yes, ma, yes, ma, okay. Da inda su ne cewa zan yi a'a.
Ba wancan ba.
Yawwa, yawwa, to ai to be frank and sincere.
This guy get mouth, wallahi.
Yes na. To yanzu sai yanzu ki ce zaki ringa sai da kayan mata su atamfa, laces, takalma da abubuwa haka.
Eh.
Okay. Idan muka yi aure, wace ƙasa kike so mu je honeymoon?
Ƙasa. To kaga kowace ƙasa ya danganta da kuɗin da za a kashe. To duk wanda Allah ya kaddara za mu je.
Kina so a kashe kuɗi sosai ko baki so a kashe kuɗi sosai?
Da yawa.
Sosai.
Ehe.
Sosai sosai. Okay.
Amma dai ko za a je wani ƙasan, kafin a je a fara zuwa ƙasa mai tsarki.
Saudiya.
Ehe.
Masha Allah, masha Allah. To ba matsala. Idan muka je aikin hajji sai in biya mu ta Paris. Saboda Paris ina bala'in san Paris. Sai zan yi honeymoon na.
To.
Especially under Eiffel Tower. Kin san Eiffel Tower? Eh, to a nan dai kuma baki sani ba za mu je, idan muka je zan nuna maki.
To Allah ya kai mu.
Sai ma nake so in tambaye ki. Kina da saurayi?
Ina da saurayi.
Yanzu haka yana ganin mu live?
Yanzu haka.
Yanzu haka yana ganin mu live?
Ehe.
Idan ya gan mu tare haka muna magana, zai ji kishi ko ba zai ji kishi ba?
To ya danganta, ban sani ba ko ya ji ko ba ya ji ba.
Seriously? Kuma san yana son ki?
Na san dai yana so na.
Kin san dai yana son ki?
Eh.
Amma baki da certainty in zai ji kishi ko ba zai ji kishi ba. Oh boy, lalle ka ce maza irin mu kaɗan ne kenan.
Anya.
Ba mu da lokaci.
Alright, to yanzu iyakar tambayoyin da zan maki kenan gaskiya, like all in all. So I think Yeah, shikenan.
Okay, kun gama? Okay, so yanzu Malama Zainab ko? Ke kuma Amina. Amina kika ce ko? Okay, ke kuma Malam Umar. So, ke yanzu bari mu fara da ke. Ki bata mic. Yanzu kun fara magana ba ku ida ba an tsaida ku.
Yanzu me ra'ayinki akan Malam Umar?
Ok, to yanzu dai abu na farko, gaskiya ba na ra'ayi, ina ra'ayin auren soja.
Okay. Yanzu Malam Umar bai maki ba ko? Bai maki ba, in bai maki ba magana ce kawai. Straight forward.
Shi idan yana so na ba zai iya tafiya aikin soja ba saboda son da yake mu.
Already yanzu ina planning. Already yanzu ina planning na tafi Air Force, to kin ga. Amma dai still tunda ta riga ta yi declaring, yanzu ba soja ba ne ba, su ba match kenan.
Ya ke fasa balloon ɗinki?
Pamfara.
Baki da buto, ba da gaske ke, ba da gaske take ba, da gaske take ba.
Wallahi da
An yi forcing niki, no, an yi forcing niki ne. Ba a cikin ba har a cikin ranta ta fasa abun nan ba.
Wallahi da gaske ne.
It means kina so na kenan.
A'a.
Like seriously, you're interested?
A'a.
Seriously.
Ni ma dai gaskiya
Ki taba ganin an buga balloon, an sa pin abu, an buga balloon bata fashe ba?
Oh, amma dai balloon ne bata fashe ba, ai ba zuciya ta ba ko?
To shikenan.
All right, secondly, Amina.
Na'am.
Mai 'ya'ya 15.
So Malama Amina, me ra'ayinki akan Umar?
To, gaskiya ya yi min, amma da ya ce yara biyu yake so ya haifa, ba zan iya auren shi ba saboda yara biyu ni sun yi min kaɗan. Amma idan zai canza ya ƙara sama da biyun, alhamdulillah. Idan kuma iya biyun ne yake so kawai, gaskiya a'a.
To kai ka ji Shi kaɗai ne matsalar ki da shi kawai?
Eh.
'Ya'ya biyu kawai?
Eh.
In yi maki wata tambaya? Kin san akwai matan da normally Allah na jarabtar su. Za ki ga sun yi aure for almost getting to like 10 years, 15 years, 20 years.
Eh.
Ba su haihu ba. They are just looking for that one, that one ɗan ɗa.
Wannan daga Allah ne ai. Kai kuma kana cewa kana so biyu kawai kake so. Wasu ma za su har su gama auren ba su haihu ba.
To ai ni ke so, in Allah ba haka ya tsara min ba fa?
Za a ƙara. Amma a cikin zuciyanka kana so.
Na canja.
Sun koma nawa?
Biyar.
To lafiya lau.
Wait, wait, a'a. Like, abin nan fa, kun gane? Duk abin da kuka ga ya faru nan waran su, wannan reality show ne. Ba wai za ka zo ku yi abin da ka san ba za ka iya ba.
Sosai, sosai.
Ka gane, so ka faɗi maganar gaskiya, abin da ke cikin ranka.
Like seriously.
Kada ka ji dan ta ce maka kaza kaza, ka yi amfani da wannan damai ka ce za ka canja, kuma ba haka ba ne ba. So magana ne akan gaskiya.
Gaskiya matsalar ta kawai 'ya'ya biyu.
Ta ce matsalar kin ce 'Ya'ya guda biyu sun maki kaɗan. So yanzu kai ka ji abin da ta ce.
Yeah, na ji.
Mu gaskiya.
Alright, gaskiya dai na yi sticking to yara biyun nan.
Yara guda biyu ko? So ke kin ji abin da ya ce.
Wato wayannan duk ba da gaske suke abun gaba. Like duk wanda ya attempting sai ya balloon ya ki. Thank you for liking me.
Gaskiya ne.
Alright, to shikenan. Alright, to nagode sosai. Amin, amin, amin. Babe, I love you.
So guys, kamar da kuka sani, ga Malam Umar ba a yi matching da sauran matan nan guda biyu ba. So ba ta ɓata lokaci ba, za mu je ɗan hutu na 30 seconds. So barkamu da dawowa wannan hutu ɗan lokaci. Mun dawo muku da wani namiji guda ɗaya, gashi nan waran, ba ta ɓata lokaci ba zai gabatar da sunan shi. Muna so ka faɗa mu sunanka.
Sunana Engineer Mustapha Muhammad Barau. Ina aiki da defense, na yi software engineering na ICT, kuma na wuce Uganda na yi software engineering degree ina.
Okay. So, Malam Almu?
Na'am.
Muna da 'yan mata guda biyu, ga Zainab ga kuma Amina. So za mu ba ku dama ku ɗan tattauna kai da Amina, mu gani abin zai match ko ba zai match ba. Don haka Amina, kina ɗaukar mic.
Assalamu alaikum. Sunana Aminatu Sirajo, wacce aka fi sani Mina Black. Ina zaune a Ƙofar Ƙaura.
So, you can start discussion.
Aminatu ko? Kina zaune nan Ƙofar Ƙaura ko?
Eh.
So, can you tell me about yourself? Ki ɗan yi min bayanin ki.
Bayani dangane da me? In kana son wani bayani.
Game da irin yadda kike karatu da sauransu.
To matakin karatu dai na tsaya a secondary school, amma insha Allah zan ci gaba da karatu su.
Okay, me future plan naki kuma me kike expecting nan gaba?
To, future plan ina dai bai wuce na yi aure, ko na ci gaba da karatu ko ban ci gaba da karatu ba. In Allah ya kaddara bayan na yi aure zan ci gaba da karatu. In na gama, in na samu aiki zan yi, in ban samu aiki ba zan haƙura.
Na gane.
Ya danganta dai da abin da Allah ya tsara.
To yanzu me kike so in miki bayani a kaina wanda ki fahimta kuma ki amince?
Ina so in san Shekarun ka ma nawa? Farko dai.
Farko dai shekaru na dai zan iya keeping issue confidential, but bari in bar shi in faɗi, in bayyana tunda muna cikin show.
Eh.
Shekaruna 24.
20 da?
Huɗu.
Ok, masha Allah.
To, sai kuma me kike so ki bayani game da ni?
Kana da aure?
Ban da aure.
Kana da budurwa?
Eh, ba zan ce ina da budurwa ba dai, amma dai ina dai hunting for budurwa. Ko in ce Ban da ita.
Kana da budurwa? Baka da budurwa?
Eh.
Nan da shekara nawa kake sa ran za ka yi aure?
Maybe ƙarshen shekara ko next year.
Kana da gida kenan?
Plan in gida ba a sa shi a cikin kana aiki. Za ka ce kana da gida amma ba gidan za ka zauna ba tunda ana tafiye-tafiye.
Eh, ya danganta, amma dai kana da gida.
Ya danganta. Akwai gida.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Mata nawa kake da ra'ayin ka aura?
Ina da ra'ayin na auri mace ɗaya saboda plan ina, ina son in ga komai rayuwata ina ɗaukar shi yadda ya taho, kamar yadda zamani komai abubuwa na canzawa, abubuwa na ƙaruwa. Amma in kana da mace ɗaya za ka iya managing abubuwan nan ko suna tashi za ka iya managing, za ka san yadda za ka gyara abubuwan gidanka da sauransu, kuma ba za ka samu tension da yawa ba. Tunda ba zamanin da ba ne da mutum zai ce ya aure biyu, uku, huɗu.
Eh, haka ne Tom. Yara nawa kake so ka aura bayan ka yi aure? Ka haifa amin.
Firstly dai ina son dai in ga na yi ɗa ɗaya shine zan ga plan ɗin me zan yi gaba. In uku, huɗu, biyar ne kin lafiya lau.
Ok, to lafiya lau. In kana da wani tambaya a kaina ina jin ka.
To tambaya dai da nike da shi a kanki shine wane irin mutum ke burge ki kuma wane irin charisma kike so ki gani game da mutum?
Irin mutumin da yake burge ni nake so, wanda yake so na.
Wanda ke son ki.
Wanda kuma zan juya duk abin da nake so shi za a yi.
To kina son ki mallake shi?
A'a, ba mallakewa ba, amma dai ya kasance duk abin da nake so ko da baya so ya haƙura a yi ɗin.
Wannan shine soyayya aka ce kuma ko?
Eh.
Da kuma yanayin zama aure za ka iya bari duk mace ka duk abin da ta faɗi ka yi. Eh, wannan na da kyau.
Eh, haka ne.
Sai kuma wane irin karatu kike so ki ga kin yi yanzu ko wane irin aiki kike so ki ga kina yi yanzu?
To, ba dai ma a yi karatun ba balle a zo kan aiki. Da na ce maka dai matakin secondary school nake, a science nake, kuma a nan nake so na ci gaba da karatuna.
Ya science kina expecting ki yi wani science course da sauransu.
Eh.
Allah ya ba da sa'a. Sai kuma wane irin abu kike so ki ga kina yi a relationship kuma yaushe kike son ki ga kin yi aure?
Amin. To, ni dai ina so in yi aure nan da shekara 3.
Nan da shekara 3. In kin gama kenan yi kenan. Shekara 3 me kike so ki yi a ciki? Kina so ki yi soyayya ne da wani koko in kin samu dama dai kawai ki aure?
Eh, har soyayyan ma ya kamata wanda zan aura ina so mu ɗan ɗauki lokaci muna yin soyayya saboda mu fahimci juna. Sannan kuma ina so ya kasance ko da a ce ban gama karatu ba na yi aure, amma ina so ya kasance na fara karatun kafin auren.
Na fahimta. Kina son ki ga dai kawai kin yi aure ko kina gidan mijinki kina karatu?
Eh, amma dai ya kasance ba a can na fara ba, already na fara karatun kafin nan na yi aure.
Na gane to. Nan da shekara 1 take nufi ko ba haka ba? Da dai haka ne.
Haka ne. So kun gama tambaye ko akwai abin da kuke so ƙara tambayar junanku?
Akwai abin da kike so ki ƙara ji game da ni?
A'a.
Ok, so kafin ku make a decision, ki ba Malama Zainab mic su ma su ɗan tattauna magani.
Sannunka.
Yawwa, sannun ki ke ma.
Ya kake?
Ba ma jin ki.
Ɗan buɗe baki mu ɗan ji ki da kyau.
Ya kake?
A lafiya lau nake alhamdulillah.
Da farko dai suna na Zainab.
To, sannun ki da zuwa Zainab.
Kana da wani tambaya da zaka mun?
Tambaya shine ki gaya mun komai game da ke, karatu da kika yi da kuma irin abubuwan da kike so, ra'ayinki na soyayya da sauransu da na aure.
Matakin karatu na ya secondary school ne.
Na'am.
Sannan kuma ina da ra'ayin, a ra'ayina fa.
Na'am.
A ra'ayina fa, a ra'ayina nawa fa ra'ayin.
Za mu tsaya haka disclosure ba?
Ina son namiji dogo sura mai faɗi.
Oh, ba ki son guntu kenan ko? Na'am.
No, ina faɗi maka ne abin da ke raina, amma duk abin da Allah ya hukunta ina marhaban lale da shi.
Da abin da ya samu zaki ci. Na'am. Sai kuma karatu kuma kina son ki yi shi kamar zuwa yaushe kenan kike so ki fara karatu?
Eh, karatu kowane lokaci in ya zo zan iya yi, amma already na fi so sai na yi aure idan zan ci gaba da karatu.
To kin fi so sai kin yi aure. To In kin yi aure ki ci gaba da karatu kike nufi kamar nan da shekara nawa? Kisan ƙarshen shekarar na admissions za su iya fitowa, tunda tsakiyar shekara muke yanzu. Next year amma za su iya fitowa daga January zuwa March. To in kin fara, kina so ki ga kin yi aure ne?
A'a. Ina so na yi aure. Idan mijina baya son karatun, zan aji. Ai ba dole ba ne.
Eh, haka ne.
Idan kuma yana so, zan yi ko da ni bana so. Tunda shi ne a gaba da ni. Just zan iya yi ko da ni ba.
Kusan ba cikakken lokaci gare mu ba, so ya kamata a ci an yi magana wadda ta zama ya zama dole a yi ta, wadda za a fahimta, tunda magana ce ta a haɗa soyayya a aure.
Kina son
So abin da muke so mu ji kenan.
Me sana'anka?
Ni software engineer ne. To kika ce meye sana'ata, ina developing softwares, website, applications, duk wani programming ina yi, kuma ina aiki da gwamnati. Gwamnatin ma ina aiki da defense nake aiki. Ko ba haka ba?
Kana da gida ko kuma fili?
Eh, akwai gida, alhamdulillah.
Kana ra'ayin aure a cikin wannan shekarar?
Ina da ra'ayin aure maybe ƙarshen shekara. Cikin Eh, duk ciki ne ai.
Ok, ƙarshen wannan shekara.
Wannan ta 2024 ɗin nan?
Eh, 2024 ɗin insha Allah.
Kana da ra'ayin yin aure idan har ka samu matan da kake so?
In dai na samu wadda ta yi min, alhamdulillah, ina da ra'ayi.
To alhamdulillah. Allah ya baka mata ta gari wacce za ta yi maka biyayya.
Amin. Amin, amin, amin.
Ok, so yanzu bari mu ga da wa ya kamata mu fara. Yanzu me ra'ayinki akan shi? Ba ki da ra'ayi kenan. Ok, to. Malama. Ki da ki mai.
Ni da gaskiya bani da wani ra'ayi akan shi na soyayya ko na aure.
Ke ma?
Babu.
So, Kaji Malam Almustapha yadda suka ce su duka ba su da ra'ayi akan ka.
To. Na fahimta.
So masu kallon mu, tsakanin wannan matan guda biyu da kuma Almustapha da muka kawo, ba a yi match ba. Su duka sun ce bai masu ba. Don haka Allah Ubangiji baka auren matan da kake so. Sannan duk wanda yake da interest akan Almustapha, kun ji bayanai akan shi, lafiya kalau, yana iya mana magana, ya mana DM a Instagram ko kuma a YouTube ɗinmu ko kuma a TikTok ɗinmu. Da haka za mu kawo muku namiji na uku, mu ga shi kuma ya za a ƙare. Za mu je hutu na 30 seconds. So masu kallon mu, barkamu da dawowa wannan shirin namu mai suna Find Your Match. Ba tare ɓata lokaci ba, wa'annan matan su ne wanda ba su samu match ɗinsu ba. So ga namiji nan na uku, kusan mazan guda biyu ne, an yi da guda biyun, cikin su ba wanda aka samu match. Yanzu ga na ƙarshe nan, shi ma za mu ba shi dama ya tattauna da su mu ga in abin zai match ko ba zai match ba. Ba tare ɓata lokaci ba, zan sa ya gabatar da kanshi. Muna so ka faɗa mana sunanka.
To, sunana Abdullahi Muhammad daga nan cikin layout a nan Katsina.
Okay. So Malam Abdullahi ka ce ko?
Abdullahi Muhammad.
Ga Zainab ga kuma Amina. Da haka Zainab, muna so ku tattauna tsakanin ki da Ahmad. Abdullahi, sorry.
Abdullahi. Yes.
Malam Abdullahi, sannunka.
Yawwa, sannu.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya aiki?
Duk lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah. Da farko dai sunana Zainab kamar yadda ya faɗa maka. Farko dai ina so in san me sana'anka.
Sana'ata? To, a yanzu dai na gama karatuna. Na gama computer science a nan Yar'adua. So ina serving ne yanzu. Corper ne ni. So sana'a kuma ina ɗan yin sana'an hannu haka. Muna business ɗin takalma da kuma wayoyi. Muna sai da iPhones haka. Kowane kala kike so. Tun daga dai iPhone mara malatsi, iPhone X kenan, har abin da ya sama. Da su muke dealing.
Ok, shago gare ku koko dai a gida kuke siyar da wayoyi?
Eh, akwai shago. Muna da shago a cikin gari, so ana zuwa a ansa sai a saida, idan wani yana buƙata sai mu anso.
Zan iya sanin sunan shagon?
Asuk.
I know. Sannan kana da budurwa?
Budurwa? Ƙwarai kuwa, ina da budurwa.
Kana da ra'ayin ƙara budurwa?
A yanzu?
No, kowane lokaci. Ko a yanzu, ko gobe, ko in an jima.
To, it depends. Kin san ƙara budurwa yana zuwa ne idan kun samu matsala, matsalar da babu solution kenan.
Da wahala a samu matsalar da babu solution.
Ana samu. Akwai matsala ta betrayal.
Da wahala amma.
Idan kuna tare, ta je tana dating wani a ɓoye baka sani ba. So wannan za ka iya ganin there's no coming back.
A iya sani na, Idan kana da budurwa, baka tunanin wani abu zai raba ku, idan dai har kana son ta?
Baka tunani, ai tunanin yana zuwa ne, lokacin yana zuwa ne. Zaka ga a cikin relationship akwai lokacin da ake kaiwa lokacin da kowa zai gaji. So a wannan ne lokacin ake samu a riƙe juna. Amma wasu a lokacin suke zuwa su nemo wasu don samu wannan enjoyment ɗin wanda suka samu a wancan tun farko.
Kenan kai ma in ka gaji za ka juya kenan ka canza budurwa?
A'a, babu lallai. Ni ai hali ne, ai abin hali ne. It depends. Ni zan iya riƙe mata amana, na ma riƙe amana saboda ba yanzu muke ba. So kin san hali hali ne, ita za ta iya ganin wani wanda yake mata wani abu wanda ni ban yi. So za ta iya koma mai.
Idan mace na son ka, ko da ba a mata komai, za ta iya zama da kai.
To.
Me yasa kake wannan tunanin haka? Tun da wuri haka.
Saboda zuciya. Zuciya an ce ba ta da ƙashi. Ko da yaushe wani abu zai iya
Ok, yanzu dai already kowane lokaci za ka iya canja budurwa.
A'a, ni ban ce zan canza ba. Na ce miki sai idan wani abu ya faru wanda there's no coming back tsakaninmu da ita. Amma ni ba zan bata ba.
Babe ɗinka na kallo. Sannan ni in ka man gaya maka zan kamun ba damuwa ta ba ne ba ko tana ji ko ba ta ji.
I know, ni ma bana so ki Bana son
Sannan wai in ka min ni ba damuwa ta ba ne wai na faɗi sorry na gani already ya san na daina son shi.
To me miki kika daina san shi? Ni ma ko da na miki kenan zaki iya daina so na?
Ai, ina maka misali ne. Ai ina maka misali ne, already ka gaya min gaskiya, so that ni duk saboda gaskiya zan faɗa maka.
Ai ni ma na fi son gaskiya. Me kike son sani?
To ka gani, kana da shirin ƙara budurwa ko baka da ra'ayin ka ƙara budurwa yanzu?
A yanzu zaman da ake?
Eh.
Gaskiya yanzu bana son na ƙara budurwa saboda ta ishe ni.
To ya zaka yi in mace ta zo ta ce tana son ka?
Tana so na?
Ya zaka ce? Ya zaka yi da ita?
Ai son ya danganta. Idan son aure So na soyayya na gaske?
So na soyayya.
Na gaskiya?
Sosai.
To zan fara tambayan ta me ya raba ta da wancan saurayin wanda take da shi wanda har ta dawo min.
Wancan saurayin da ta wuce, da ya wuce kake so ka ji me ya raba.
In ji me ya raba su. In ji idan reason din ni ma ko da a nan gaba ko da na yi accepting inta za ta iya bari na saboda exact wannan reason.
Ka san makoci.
Zan ɗan shiga maganar ku. Ka ce baka da ra'ayin ƙara budurwa.
Na'am.
So me yasa ka zo nan gurin?
Na zo nan wurin?
Ka san cewa nan muna haɗa soyayya ne ba?
Mm, ƙwarai kuwa.
Muna haɗa ma aure zan ce, ba soyayya ba.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa ka zo?
Like wasu muna ganin su a social media ana posting ko a IG ko a Twitter, abin yana ba mu sha'awa, yana burge mu. So baka san inda zaka haɗu da matarka ba. Maybe yarinyar da kake tare da ita ba ita zaka aura ba, ba da ita zaka kare ba. So a irin wannan wurin idan ka zo, akwai wadda zaka yi wata haɗuwa da ita wadda za ta kwanta maka a rai, wadda kuma ba za ka iya rabuwa da ita ba, za ka iya ko da friendship ne da ita a nan gaba, baka san inda abin zai leading ba, saboda babu wanda ya san gobe ai. So wannan abin yana da influence sosai a wurin mutane, yana da amfani. So
Amma kuma ai yanda ka yi magana irin ka nuna kamar kai kana da budurwa, baka so ka ƙara budurwa, kuma ka zo nan. So kaga irin kamar ka zo ne kawai kai wasa ko kai wani abu ka tafi, ka gane? While mu kuma nan reality show ne muke yi.
I know.
Ka gane? So ya kamata ka magana da 'yan kallo za su fahimci cewa ba wai ka zo kai wasa ba ne ba ko kai wannan da sauransu ba. Ka kamar yadda kai bayanin ka, abin da na fahimta dai, kana da budurwa amma still ka zo nan ne maybe ko za ka samu soulmate ɗinka, ka gane?
Yeah.
Ko za ka samu wadda maybe za ta kwanta maka, ta faranta maka rai, saboda akwai abotar da take zama soyayya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ka gane da sauransu. So yanda kai magana ne ban fahimce ka ba, shi yasa ne maka wannan tambaya. Amma yanzu na fahimci inda ka dosa.
Yawwa.
Kan tsira.
Cikin magana ta.
Kuna iya ci gaba da magana ku.
Yanzu kenan ni ina maka zaka iya rabuwa da wacce ka fara soyayya da ni?
Rabu da ita a zaman da ake yanzu?
Eh.
To ko dai ba rabu da ita ba, za mu iya yin shiri da ke. Ban sani ba inda zai yi leading ai.
Ba na son friending, ina magana ne akan soyayya.
Ba ki son friendship kenan.
Ehe, ina magana ne akan soyayya da za mu yi da kai har ta kai da mun yi aure.
To.
Ba abota ba.
Ikon Allah. To yanzu me kike so? Me kike so?
Ina so in ji shin idan na maka ko kuma idan kai ka min, so a cire ma zancen wai ka min misali. In ni na maka, za ka iya rabuwa da ita ka aure ni?
Kada ka bata ansan nan yanzu, sai ka gama tattaunawa da malama.
To shi kenan.
Amina, kuma haka ba ne ba. So ki ba malama Amina su ba su yi magana mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Amina Siraja, amma ana kira na da Mina Black. Ina a zaune a Ƙofar Ƙaura. Ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Abdullahi Muhammad. Ina zaune a nan cikin layout.
To Malam Abdullahi, shekarunka nawa?
Shekaru na? To shekaruna za su iya kai 26 maybe.
Matakin karatu?
Na ce miki na gama digiri yanzu.
Aje mata.
A Yar'Adua.
Masha Allah. Kana sana'a ne ko kana aiki?
Ya, na faɗi ina sana'a mana. Muna haɗa takalma, muna saidawa na hannu, sannan kuma muna business ɗin wayoyi.
To, kana da ra'ayin yin aure cikin wannan shekaran ko wani shekara? Ko nan da shekara nawa kake da ra'ayin ka yi aure?
To, Shi dai aure lokaci ne, ko ka yi ra'ayi sai idan lokacin ya zo.
Eh, haka ne, amma kai a tunaninka za ka iya yin aure a cikin wannan shekarar ko sai an fita?
A'a, bana tunanin aure a cikin wannan shekarar.
Nan da shekara nawa kenan?
It depends. Ai ba ka yi ma abu katsalandan.
Ba ka yi ma abu katsalanda, amma a ranka dole akwai abin da ke da kwai cikin ranka.
Yeah, definitely irin next year nake tunani, insha Allah.
Next year. Allah ya kai mu. Bayan ka yi aure, yara nawa kake so ka haifa?
To, gaskiya ina son 'yan yara masu ɗan yawa, maybe five, six. Ina son yara haka. Yeah, ina son family.
To, kana da ra'ayin ka auri mata nawa?
A rayuwar nan? To, mace ɗaya.
A'a, faɗi dai.
Eh, mace ɗaya, amma idan ban samu wannan happiness ɗin da nake so ba, babu abin zai hana ni ƙarawa.
Dangane da ita za ka ƙara.
Yeah, definitely. Ai ni namiji ne ai.
Ka faɗi gaskiya, ai wannan yana da kyau.
Yeah.
Amma wace mace kala ka fi ra'ayi? Kalan macen da ka fi ra'ayi, fara ko baƙa, doguwa ko ƴar guntuwa?
To, ba na son baƙa gaskiya.
Ka san Wasu mazan sun fi son su ce mace fara ko mayya ce.
Eh.
Duk sun ɓata 'yan matan mu da
Eh mana, wanda ba su A ba na son baƙa ƙirin kuma ba na son fara Eh to, irin da ya chocolate haka wadda idan ta Wadda idan dai ta ji hutu za ta yi fresh, kin gane.
To kama dai fara kake so? Kamar ni dai. Ai ni baƙa ce. Ai ni baƙa ce.
To irin wannan dai nake so.
Ba ka son kalata?
A ni ban ce ba. Ban ce ba, kawai dai ni dai ban son
Ba ka son kalata, kana son dai kaman kai.
To ai kamar ke nike ai.
A'a, ka fi ni haske. A'a ba, a'a, ka fi ni haske.
Kusan iri ɗaya ne.
Yanzu dai baka son baƙan mace.
To, ni dai na fi son mai ɗan haske. Ban son baƙa ƙirin kuma ban son faya, ban son ta kai irin Musa.
Baka son kamar ni haka dai.
A'a, ni ban ce ba.
Kamar ni na yi daidai?
Haka, eh, zuro hannunka haka maka, ma hannunka haka. A kalan ku ɗaya.
Ya fi ni haske.
A kalan ku ɗaya mana.
To, misali yanzu in mun yi aure, za ka iya bari na ci gaba da karatu?
Wane irin karatu, na jami'a?
Eh.
To, idan dai na yi trusting ɗinki, kin san jami'a tana cike da ƙalubale, samari wasu ma har matan aure masu dai har matan aure suna Yawwa.
Abin da bai dace ba.
So it depends, idan na yi trusting ɗinki kuma dream ɗinki ne, ba zan hana ki ba, zan baki ki karatu.
Bayan ka yi aure, wane gari kake so zama koko kana so ka zauna a garin Katsina?
To, all my life dai a Katsina na yi ta, so preferably idan akwai chance, idan a wani gari zan iya zuwa in yi aiki ko in yi zama zai kai ni, na fi son haka gaskiya. In tafi wani garin.
Ka fi son ka tafi wani gari?
Eh, misali, amma a cikin arewa, ba na son kudu gaskiya.
To shikenan. Kana so ka san wani abu a kaina?
Yeah, ina so in sani.
Ina jin ka.
So amma ke a ra'ayinki wane kalan namiji kike so ki aura?
Ina son na auri mijin kawai da yake so na, wanda ya kwanta min.
Baki damu ba ko mai mata ne, ko yana da mata ko bai da mata?
In dai ina son shi ya mun, sannan kuma yana yin abin da nake so, ni ma na ji a raina zan iya yin abin da yake so, to ko matan shi uku zan iya aura.
Za ki iya zama ta huɗu?
Eh.
Okay. So ke kina da ra'ayin aiki ne ko da kina cikin aure?
Eh, in dai zan samu ina da ra'ayi. In kuma ban samu aikin ba, ina da ra'ayin sana'a, don ka san zama haka nan ba zai yi ba.
A zama haka nan ba zai ba. To idan miji wanda zaki aura, misali idan kamar na ce ba za ki aiki ba fa, me zai faru?
Sai in haƙura, sai kuma ka bani sana'a.
Bayan din kin gama karatun da kin gama komai, na ce ba za ki aiki ba normal.
Lafiya lau, zan haƙura in dai akwai sana'an da zan yi.
Sana'a ma idan na ce ba za ki ba, ni zan yi providing fa.
A'a, to gaskiya wannan ba zan haƙura ba. Sai dai za ka ringa min albashi duk wata.
To amma already mun riga mun yi aure.
Eh.
Ya zaki?
To dole za ka ringa bani kuɗaɗe duk wata masu yawa kuma.
Ko da kuɗaɗen ba su wuce na cefane ba da sauransu.
Na cefane kuma, na cefane wannan kuɗin ka ne. Kuɗin da za ka bani in aje kawai ringa kashewa.
Ok, wannan sharaɗi ne sai na yanka albashi.
Za ka ba da?
Ok, na gane.
Za ka ba da?
Eh, ya danganta ai, zan iya ba da.
Masu yawa.
Kamar ya masu yawa?
In an yi albashi ka raba biyu ka bani rabi.
To sai kuma in tafiyar da gidan da me da me zan samu mota ta mai in yi me in yi?
A'a, ba kai ka hana to a yi sana'an ba?
Ha, ai kuma da kawai dalili, misali idan bana son cuɗanya ki da sauran maza fa irin sosai.
Me dalilin? A'a, ai ba dole sai na yi sana'a da zan haɗu da maza ba. Duk da dai cewa kowace sana'a maza suna iya siya kuma za a iya siya wurin maza, amma akwai sana'a da zan yi ba dole sai na haɗu da maza ba. Kuma me ma dalilin kada baka so matarka ta haɗu da maza? Dole dai sai an ganta ko bata yi sana'a ba.
A ya danganta, za ta iya ta dinga sanya niqab a idan za ta fita.
A'a. Niqab?
Misali na ce.
A'a. Ai yanzu mu kau da maganar misali, magana aure ake yi, kaga ba misali a ciki, duk abin da kake so kawai zai faru.
Haka ne, haka ne kuma.
Niqab kake so matarka ta ringa sanya don kan maza su ganta?
Ni ba kawai na kawo shi ne irin cikin akwai masu yin haka ai. Ba wai na ce ina da interest in yin hakan ba ne ba.
To kai baka so ta sanya ko kana so ta sa?
Akwai masu yi. A'a, ni dai bana son mace mai yawo kawai. Bana son wadda za ta fita anyhow.
To ni kuma wallahi ina da yawo.
Ke.
Kina da yawo?
Wallahi ina da yawo.
Wani irin yawo misali? Yawo da zaki fita ko ban sani ba, ko yawo da sai kin tambaye Ai kuma idan kin tambaye ni zan hana ne, so yawo ba za a yi shi ba kenan.
A'a, ya za a fita ba a sani ba. To sai dai ka yi haƙuri gaban ne ringa tafiya. Ka hana ni aiki, ka hana ni sana'a, kuma baka ban kuɗi da yawa, sannan ka hana ni yawo. Bari in fashe balo na.
Iko Allah.
Ok, so ta ana fahimta ta ba abin bai match ba kenan.
Gaskiya.
Abin kun taho kun taho kamar za a yi match, kuma kawai kin fasa
To ai ta yi sauri ne. Ta yi Sauri kika yi.
A'a, ba sauri na yi ba.
Ba ki tsaya. Ba ki tsaya an yi magana ba.
Shikenan yanzu.
Kana so a ringa sanya
Malama Zainab ta rage kenan ita kuma yanzu mun ji ta bakin ta. So, kyashi mai. Like, ya abin yayi match ne ko bai match ba?
Okay.
Ah?
Yayi match. Ba damuwa. Something.
At least an dace. Wannan ma da mun ci gaba da an dace.
Wallahi ba za mu daidaita ba.
Gaskiya ne, so abin yayi match ba?
Ta ma ta yi sauri ne.
So, kai ma abin yayi match ba?
Eh, insha Allah.
So, masha Allah, congratulations. Sai mun zo biki mun sha man shanu. Gaskiya ne, so masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan program din ya kasance. Mun kawo mata guda biyu, maza guda uku. Namiji na farko ya zo, abu bai match ba. An zo da na biyu, bai match ba. So last last last, namiji na uku ya yi match da shi da Zainab, shi kuma sunan shi Abdullahi. So kamar da kuka sani, ita Malama Amina wadda bata samu match ɗinta ba, duk wanda ya sai yana da interest akan ta, lafiya kalau, but serious mutum muke so wanda zai zo a aure, ba wanda zai zo ya playing heart ɗinta ba ko kuma ya sa wasa da sauransu ba. Yana iya mana DM ko kuma ya ajiye mu comment. So abin nan ya zo ƙarshe. Sannan kuma ina da abin da nake so in faɗa muku. Su ma mazan guda biyu wanda ba su yi match ba, duk wanda ke da interest a kansu cikin mata, lafiya kalau, kada ka kwari kanka, kana iya mamu in ka san kai comment mutane za su gani, kana iya mamu DM. So ba ta ɓata lokaci ba, na muku lafiya, sai mun haɗe shiri na gaba. Peace out.